Auren katin ƙasa kashi na 32. Ɓangaren Amra kuwa, tun bayan ya tafi ta samu sakewa sosai a gidan. Kullum kuwa M5 ke zuwa ya kai ta headquarters, sannan lokacin tashi ma da kanshi yake ɗaukan ta cikin ɗaya daga cikin motocin Janar da ke penthouse ɗinsa. Sannan a hankali zancen auren ta Janar ya soma fitowa. Dalili kuwa shine kawo ta da M5 da yake a motar oga kwata-kwata, wato Janar. Sai dai sanin girman Janar ɗin ya sa babu wanda ya tunkare ta da maganar, sai dai gossips da yake yaɗuwa kamar ruwa. Cikin kwanaki Haifa ta dawo da aiki. Ba ƙaramin daɗi Amra ta ji ba saboda ta yi kewanta sosai. Sai dai ganin yadda Haifa ta canza sosai, ta rame, ya hankalin ta ya tashi. Sai da suka yi round medical check-up kafin nan suka wuce office ɗin Haifa. Zama suka yi cikin hira, Amra ta jefa mata tambayan dalilin canzawa ta. Nan take ta mata bayanin abubuwan da suka faru tsakaninta da Hama. Ba ƙaramin tausayin ta Amra ta ji ba, dan ita kaɗai ta san yadda ƙawarta ke son shi. Sai da abin da ya bata mamaki shin dalilin da ya rabu da ita. Shawarwari Amra ta bata ba tare da tausasa mata, har ta warware mata, ta yi alƙawarin manta da shi har abada. Hira suka sha sosai inda Amra ke tambayan ta jikin Abu, wanda ya ji sauƙi sosai. Ƙarfe 4 daidai suka fito kamar ko da yaushe. Suna fitowa M5 ya parking motar shi gaban entrance na shiga asibiti. Nan take mutane da ke wucewa tsakanin headquarters da asibiti kowa ya zuba musu idanu. Kallon Amra Haifa ta yi don mamaki sosai. Murmushi Haifa ta yi kafin ta ce, "Mrs. General, har an yi nisa ne ban sani ba." Kawai da kai Amra ta yi ta kai za ta ɗan buge ta ce mata, "So much has happened. Shi yasa ne ta kewarki sosai." Buɗe jakanta sai ta ɗauko wayar da ya bata, ta kalli Haifa ta ce, "I lost my other phone. Ba ni contact ɗinki." Kallon wayar Haifa ta yi, bata ce mata komai ba, ta saka mata contact ɗin kafin su yi salama ta wuce cikin motar M5 ya zagaya ya buɗe mata ta shige. Tana isa gida ta ije jakanta da laptop ɗinta ta wuce ɗakin shi ta soma tuɓe kayanta don a gajiye take. Sai da ta rage komai daga jikinta ya rage daga ita sai dogon tight da bra. Daman abaya ce kamar kullum. Wucewa ta yi cikin toilet ɗin ta watso ruwa kafin ta fito ɗaure da towel ɗinta. Gaban closet ɗin shi ta buɗe ta ɗauko kaya maras nauyi, dogon riga, kafin ta wuce kicin ta sha cereal. Ganin lokacin sallah yayi ta koma toilet ta ɗauro alwala ta yi sallah. Kan couch ta koma ta janyo wayar, number Haifa ta yi dialing. Ringi ɗaya biyu ta ɗauka, hira suka sha sosai kafin Haifa ta soma tambayar ta bayan anayin abubuwan da idanunta suka gani ɗazu. Shiru Amra ta yi kafin ta soma mata bata labarin komai da zaman da suka yi da kwanakin da bata nan. Wani irin ihun murna Haifa ta ce, "Babe, you guys are in love. In ba haka ba me yasa zai sa a dinga private bodyguard ɗin General gaba ɗaya zai dinga hidima da ke? Babe, ni fa ban san dalilin shi na yin hakan ba. Okay, now tell me you are in love with him." Haifa ta jefo mata tambayar. Shiru Amara ta yi, gabanta na bugu sosai, ta ce, "Babe, no, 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 ke kin san wannan yafi ƙarfi na fa. In fact ni ma fa he is not my type." Bata bari bata ƙarasa ba ta ce, "Yanzu ki faɗi min, did anything happen between you guys?" Da sauran Amara ta ce, "Kamar me kenan?" "Babe, you know what I am talking about." Banza Amara ta ce, "Babe, kin ga wannan general ɗin yana da wani irin hali da baka gane mishi. Ina tausayin matar da will end up with him. Talking of wani abu, Haif, ko kin manta ba auren gaske ba ne wannan, auren yarjejeniya ne fa. How can I just give him my body bayan na san ina samun abin da nake buƙata, shi ma ya samu abin da yake buƙata, shikenan kowa zai hanyar gabansa. And besides, kin ga na kusa gama housemanship ɗina." Babe, ke dai kawai a bar maganar." Dariya Haifa ta yi kafin ta ci gaba da, "Talking of yarjejeniya, shi yasa ya faɗi miki me yake buƙata ne?" Shiru Amra ta yi, dan all this time bata taɓa tambayansa me yake buƙata ba daga wajen ta da ya amince ya aure ta. Gyara zamar wayan nata ta yi a kunne ta kafin ta ce, "Ban tambaye shi ba and bai ce min komai ba. But babe, me kike tunanin zai buƙata daga wajena? Saboda I'm very sure ba haka kawai ya amince ya aure ni ba don na samu citizenship ɗin nan ba. Babe, this time is not on our side fa. Ina ganin ki tambaye shi ki ji me yake buƙata daga wajenki. Kin ga yanzu yadda kuka fara zama topic of discussion a cikin headquarters kuwa? Sai dai ina tsoron kin san yadda zancen zai ta yawo ne." Haif, ni ba zan tambaye shi ba tunda bai ce min komai ba. Basu wani daɗe da hirar nasu ba ta suka yi sallama. Tana ajiye wayan ta lumshe idanunta tana tunanin kalaman Haifa. Tunanin shi ne ya faɗo mata da moment ɗin su tare. Ta baki ta kafin ta ce, "Ina tausayin matar da za ta yi rayuwa da wannan mutumin da baka gane mishi." Shanye tunanin ta har barci ya kwashe ta. Bata wani daɗe da baccin ba wayan ta soma ruri. Da sauri ta janyo wayan don baccin nata bai nisa sosai ba. Ta yi picking cikin murya ta ce, "Alo." Tare da sauke numfashin da ya sa shi runtse idanu sosai don ya ji shi ne har cikin tsakiyar kansa. Shiru ta ji daga can ɓangaren sai da ta sake maimaitawa kafin ya sauke ajiyar zuciya da numfashi a tare da wanda ta je shi har ƙwaƙwalwarta. Buɗe idanunta ta yi sosai ta zare wayan daga kunnen ta, ganin unknown number ya sa ta maida wayan kunnen ta sake tambaya, "Hello." Jin an yi shiru ya sa ta saƙi don ba ta ƙaunar abin da zai katse mata baccinta. Bata kai ga kashe wayan ba ya ce, "Did you just hiss?"
Gabanta ne faɗi don ba ta taɓa tsammanin kira daga wajensa ba. Kwata-kwata ma, miƙewa ta yi ta zauna kamar yana gabanta. Ta soke kanta ta ce, "I'm sorry, ban san kai ne ba." Shiru ya can ƙasan maƙoshi ce, "Baki iya," bai ƙarasa ba ta saurin ce, "Ina wuni, ya aiki?" Murmushi sosai da yadda ta faɗa sai ya bashi dariya. Mutse dariya ya ce, "Is everything okay over there? Do you need anything?" Bata gama mamaki ba da ya mata tambayar ba. Ya sake jefa mata da wata tambaya, "Is there anything suspicious around you?" Tsintar kanta ta yi da murmushi da bata san dalilin ba, ta ce, "Alhamdulillah, everything is okay." Jin shirin ya yawa ya sa ita ma ta ce, "How is your health?" Bai yi tsammanin tambayan natan ba, sai dai kuma ya ji daɗin tambayar. "Alhamdulillah," ya amsa mata a taƙaice kafin ya kashe wayan. Jin alamun ending call ɗin da ya yi ya sa ta taɓa baki ta ce, "Ikon Allah." Aje wayan ta gefen ta ci gaba da baccinta. Kwanan su Amar 10 cif wajen training ya samu kiran gaggawa daga highest attained rank na army gaba ɗaya. Cikin kwanaki 10 nan abubuwan da dama sun faru, ciki kuwa da wanda ya yi preparing kansa ranar da zai dawo ya riski abubuwan da suka bashi mamaki sosai don bai yi tunanin hakan ba. Ciki kuwa shine ya gano da hannun Hamam dumu-dumu cikin waɗanda ke son rufe zancen suspect ɗin da aka kama. Yanda ya gano hakan kuwa shine tun bayan tafiyarsa training hankalin Alif Shuraim, wato baban Hamam, ya tashi, wanda ya sa Hamam amfani da duk ƙarfin da yake da shi a cikin headquarters don ya toshe maganar, sai dai duk abin da ya faskara sosai. Dama already an karɓo shi suspect ɗin daga hannun officials ɗin da suka kama sa. Lokacin da zancen ya zo kunnen Alif cewa yaron yana hannun army, hankalinsa ya tashi sosai sanin waye general a yanzu da sun kasa samun abin da za su yi don su yi amfani da shi yadda suka saba akan sauran da suka karɓi mukaman har suka yi ritaya ko suka bar aiki gaba ɗaya. Ganin ba su da wani option, dole suka yi amfani da abubuwan da suke da shi don ganin sun ci nasara a kansa. Abin da ya fi ba Amar mamaki shine yadda ƙiri-ƙiri babu wani kwana-kwana aminin shi, wato abokinsa, ya fito ya nuna asalin shi waye. A day before ranar da za a yi mishi kiran gaggawa ne kiran Hamam ya shigo wayansa. Bai yi expecting call ɗinsa a wannan lokacin ba. Gaisawa suka yi kamar yadda suka saba kafin so magana, "Dude, we have been friends for over 8 years now and don't be surprised with what I will be asking you now. Ina son ka cire hannunka daga research ɗin da kake, na san ka gane me nake nufi." Murmushi Amarin yayi don bai yi mamakin hakan ba kwata-kwata. "Dude, why? Why are you doing this? Ko ka manta abubuwan da kake kawo kake kowa zai yi considering ɗin wannan as betraying army gaba ɗaya? Why?" Dariyan yaƙi Hamam ya ce, "Oh, so ka san komai kenan. Then why did you pretend?" "Yes, na gane komai tun ba yanzu ba. Tun last da kuka yi threatening ta hanyar reason wani wrongdoing da ya yi a can baya." "So why did you pretend?" Hamam ya yi saurin tambayan sa. "Saboda na baka wani chance ne, the benefit of doubt." Hamam, why? Tell me, why are you doing this? Tun can baya kai kake protecting ɗinsu, kai da mutanenka. Ka zama mai leƙen asiri. Shin ka yi tunanin outcome ɗin hakan? Idan har gaskiyan cewa daga ciki the most secretive and hardworking officer kamar kai, me kake tunani za a yi tunani idan aka gano cewa daga cikin masu ƙoƙarin protecting ƙasar gaba ɗaya a cikinsu akwai corrupted ones? I'm so disappointed, dude. Idanun Amar ne suka yi ja yadda yake magana aka gane he zaka gane he's hot sosai. Waye ke saka ka, Hamam? Who are the empires? Dude, you need to wake up before it's too late. These people are dangerous. They kill, they manipulate, they destroy a lot of family. Shin ka san irin mutane nawa muka rasa duk a shekara ta dalilin su? Ta hanyar trafficking yara da ƙwayar da suke producing? Kana da damar kawo ƙarshen su. I didn't call you to listen to all of that. Just do as I say. Stop the investigation. If you don't, you'll regret it. Hammam ya faɗa ba tare da wani damuwa ba da abin da Amar ke faɗa ba. Numfasawa Amar ya kafin ya ce, "Do your worst." Yana kaiwa nan ya kashe wayan. Zuciyarsa zafi take mishi sosai. Bai taɓa tunanin idan har yayi confronting Hammam abin zai mishi zafi haka ba. Ko lokacin da ya gano komai game da sa hannun Hammam wajen rufe duk wani hanyar samun evidence na kuma ƙungiyar da ba, sai da ya san cewa akwai mastermind behind Hammam ɗin. Shi ma yana kyauta zaton manipulating ɗin shi ake, wanda dalilin haka yasa bai nuna mishi ya san komai ba. Dan tun lokacin da ya je wani secret operation tare da M5 don kamo su ya gano cewa da hannun Hammam. Washe gari kuwa saƙon gaggawa ya iso mishi wanda ya katse musu training ɗin da ya kamata su gama cikin kwana 4. Ko da helicopter ya iso ɗaukan gaba ɗaya freshers har da shi, ya mamaki gare da security ɗin shi ya ƙaru sosai, sai ya zamana kamar criminal aka zo ɗauka. Bai kawo komai yaran shi ba dan ya sa dan ko bai ba da umarni ba dole yana da nashi security ɗin. Suna isa kusa ko ya wuce tare inda aka yi emergency meeting, security ɗin shi biye da shi a baya. Tunda aka buɗe ƙofar shiga ya shiga ba tare da wani tunani ba. A zaune a kujerar da ke tsakiyar wajen. Daman ya yi expecting hakan. Sai da ya sara musu kafin manyan shi ne sosai kafin ya zauna. Wani soja ne ya matso ya ijiye mishi wasu papers a gabansa kafin ya koma ya tsaya. "Janar Muhammad Taura." "Yes sir," ya yi saurin amsawa. "Mun samu labarin kana da sani cikin illegal auren da ƙasan government ɗin UAE sun haramta hakan.
Wanda we believe ka san cewa hakan is not acceptable a nan ƙasar. Wannan gaskiya ne? Kallon papers ɗin gaban shi ya soma karanta tsaf kafin ya ɗago ya ce, "Yes, sir." Ɗaya daga cikin manyan ne suka uku ya ce, "Did you know the consequences of that?" "Yes, sir." Ya amsa babu tsoro babu fargaba. "Did you know that this will affect your job with no plead?" "Yes, sir." Ya sake amsawa. "Did you know that this will ban you and your citizenship of the UAE?" "Yes, sir." Ya kuma amsawa. Shiru wajen ya ɗauka kafin suka ci gaba. "We hereby declare you under suspension of favorable personal action. You will be under our supervision for more investigation." Miƙe duk suka yi kafin ya sara musu suka fice. Kan shi ne ya soma sara mishi dan bai tunanin abin zai kai ga haka ba. Idanun shi ko sun yi ja sosai. Sana abin da suke nufi ya sa shi wuce securities ɗin biye da shi har wajen da floor inda ake investigation. Ɗaki ne babba wanda shi kaɗai ne a floor ɗin. An zagaye ɗakin da soundproof glass, sai da aka amshi rigansa da ke da rank ɗin shi a jiki, ya zamana daga inner white rigansa sai dogon wandon army nashi, hatta wayoyin duk sun amshe. Zama ya kan kujera da ke ɗauke da tebul ɗin kafin ya dafe kansa da ke sara masa. Baya son tunanin komai, hakan yasa ya dafe kanshi don samun sauƙin ciwon kan da ke damunsa. M5 ne shigo ɗakin tare da sara ma ogan nashin. Ɗago nan idanun shi ya kalli M5 kafin ya gayar mashi ya gaya ya fuskance shi ya ce, "Have you done it?" Dr. M5 ce, "Yes, sir. Everything is ready and I'm sure she has arrived by now." Resting bayan shi kafin ya ci gaba da, "In 2 days I will be banned from the UAE government just as we planned. I have prepped all evidence through security portal. Na linking ɗinka to the portal. Don't take any action until you receive my alarm." Kama ya M5 ya kafin ya ce, "Yes, sir." Ya sara mishi ya fice. Tun baya fitar M5 babu abin da ke miƙar da shi sai sallah da zuwa toilet a cikin ɗakin. Ko da aka kawo mishi abinci bai ma bi ta kanshi ba. Bari mu leƙa Amra. Tun bayan tashin da ta yi da asuba, tashi ta yi da fargaba, jikinta gaba ɗaya ya weak, tana jin alamun kamar wani mummunan abu zai faru. Wanka jiya da sallah kamar ta zauna nan kan sallah, hawaye yana zubo mata, don idan ta ji wani irin wannan halin tana alakanta shi da ƙila mummunan abu ne ya faru da ƙannenta. Wani ranar ta shi ne cikin sanyin jiki haɗe da ciwon kai mai matsanancin ƙarfi. Karfe 7 na dare ta ji ƙarar doorbell, mamaki ne kama ta sosai ya haɗu da tsoro da ya idar mata babu zato babu tsammani. Miƙewa ta sanya hijab a jikinta har ƙasa ta wuce falo. Jin an sake danna doorbell ɗin ne ya sa ta saurin buɗewa, ganin yan sa ta mamakin zuwan shi a daidai wannan lokacin. Babu wani ɓata lokaci ya gaishe ta kafin ya mata bayanin tafiyanta. "Ma'am, you will have to leave the country now." Hankalinta ne ya sake tashi don ta kasa gane me yake nufi. Dakewa ta kafin ta ce, "May I know why?" "In 24 hours you'll be arrested for trying to get UAE citizenship." Hankali ya tashi ta kalle shi ta ce, "What? Please explain to me the way I can understand. Kamar bayani yadda zan gane." "We don't have time now, ma'am. Your flight is in 30 minutes." Jiya ta hankali a tashi ta koma ɗakin, hawaye ne so gangaro mata a fuskanta wanda ta kasa gane dalili. Me ke shirin faruwa kenan? Buɗe closet ta ɗauko bakin abaya ta saka kafin ta janyo ƙaramin box ɗinta ta yi ta zuba fuse kayanta a ciki kafin ta janyo laptop ɗinta da wayanta. Fitowa ta yadda ta bar shi a nan ta same shi tsaye bakin ƙofar. Karɓan box ɗin nata ya kafin ya rufe ya koma ya ƙofa ta bi bayansa. Cikin motar ya sa mata box ɗinta kafin ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga suka wuce. Abubuwa ne da dama ke yawo akan ta, ciki kuwa da janar da mamakin karatunta da makamin karatunta. Kuka ne kubce mata mara daɗi. Wannan wace irin kaddara ce? Ta kasa gane inda aka samu matsala. Janar ne ya faɗo mata, yanzu shi wani hali zai shiga kenan in har ita kama ta za a yi, shi kuma aikin sa fa, shi da yake babban mutum a ƙasar. Kuka ne ya kubce mata, hankali ta ta kalli ta ce, "Please, what's going on? What's going to happen to him? Dan Allah ka faɗi me yake faruwa ne." Cikin airport ɗin yayi parking kafin ya zaro mata wasu takardu ya bata haɗe da passport ɗinta. Ganin yanan da take kuka sa shi, "Kar ki damu, he will be fine. Ga passport ɗinki. I have made an arrangement. Akwai motar da zai ɗauke ki idan kun isa. Sir will join you soon." Inna lillahi ta furta. Da kyar Empire ta tausasa ta yi mata sauran abubuwan da ya dace mata salama ta tafi. Samu je ta airport ɗin, sannan komai ya dawo mata kamar mafarki tun daga lokacin da ta iso ƙasar. Allah kaɗai ya san irin farin cikin da take ciki, sai gashi yanzu kuma za ta koma kamar mafarki take ganin komai. Yanzu ya komar karatunta kenan. Me za ta ce ma Daddy idan ta koma? Me za ta tarar idan ta je can? Runtse idanuwanta ta yi, hawaye yana ƙwaranyowa mata. Gaba ɗaya bai fi mata wata 3 ta gama housemanship ɗinta ba. Shi ma saboda extension da ta nema ne a nan asibitin housemanship da take a additional 3 months don ta ɗan samu tara kuɗin da za ta biya Daddy. Bayan wannan ma gashi kuma yanzu kuma komai ya juya mata. Cikin 'yan mintuna aka yi announcing jirgin su, miƙa ta yi har waye shar a fuskarta har ta wuce harabar jirgin. Ko da suka tashi tunani iri-iri ne a ranta. Yanzu makomar karatunta ma ba shine damuwanta ba, Sir General ne damuwanta. Wani hali ta jefa shi da career ɗinsa idan har ita arresting ɗinta za a yi, shi kuma fa a wani hali yake ciki? Kuma wani hali yake ciki ita ta jefa shi, wanda ita ce ta nemi taimakonsa.
Zai aure ta, duk da sun san cewa illegal ne a ƙasar. Idanunta ne suka ja sosai. Anya ta kyauta kuwa? Tana jin kamar ta yi butulci. Tambayoyi ne burjik a kanta wadda ta rasa wadda zai amsa mata su. Na farko, ya aka yi M5 ya san za a yi arresting ɗinta? Ya aka yi asirin su ya tonu? Sana wani hali yake ciki yanzu? Ganin babu mai bata amsoshi ya sa ta fashewa da matsanancin kuka sosai har baccin wahala ya ɗauke ta. Sama sama ta dinga jin magana akan ta. Buɗe idanunta ta yi da suka yi ja sosai kafin sauke su akan crew ɗin da ke tashin ta ma. "We have arrived." Jiya ta ganin babu kowa a cikin flight ɗin har ganin gari ya waye sa ta miƙa ta janyo ƙaramin box ɗinta haɗe da laptop bag da wayanta. Ta takowa ta hankali tare shakar ƙamshin ƙasar Najeriya. Nan take komai ya sake dawo mata. Rintse idanunta sai kafin ta soma taka, gabanta na mugun bugawa har ta fita daga harabar jirgin. Sai da ta tsaya ta gama clearing komai, don daman daga Dubai to Abuja ne booking ɗin da M5 ya mata. Duba wayanta ta da charge ya sauka ƙasa. Rasa abun yi ta don babu kuɗi kwata-kwata a jikinta. Gashi booking ɗaya ne daga Dubai to Abuja. Gashi bata taɓa zuwa Abuja ba, balle ta san inda za ta bi ta je park ɗin. Fitowa ce daga cikin motar ɗin da taxi da motoci suke ɗagowa ta nan idanunta suka sauka akan wani mutumi da ya ɗaga ƙaton board da sunanta a jiki. Tuna da abin da M5 faɗi mata na cewa yayi miki arrangement ɗin da zai kai ta gida ya sa ta yi hamdala. Ta ɗaga hannunta da sauri mutum ya ƙaraso gaban tare da welcoming ɗinta. Karɓan box ɗin ta yi kafin ta bi bayansa. Idanunta a ƙasa ya ce, "Bismillah Hajiya." Ɗagowa ta yi ganin zabgegiyar motar da ke gabanta, ba tare wani tunani ba ta shiga baya ya ja motar suka wuce. Tun akan hanya direba ya ishe ta da surutun da ba gane kan zancen nashi take ba, iyakaci da sai kuma murmushi. Sam hankalinta baya jikinta. Ƙarshe ma dai lumshe idanunta ta yi don wani irin ciwon kai ne ke damunta sosai. Tunda suka karyo kwanan layin ta buɗe idanun ta faɗin tsaron unguwar ma ɓata lokaci ne, dan daga gani ka san unguwar manya ce ba ta ƙananu ba. Ko ina fes fes, babu hayaniya, sai ƙamshin ciyayi da suka yi tsayi sosai. Idanunta suka soma rarrabawa har suka ƙaraso wani haɗaɗɗen estate mai suna Lyrics Estate. Ƙasan kuma aka rubuta Tauracom. Jerin securities da ke wajen ma abun kallo ne. Bayan fargabar da take ciki sai da tsoro ya tsorar mata dan yadda wajen yake da tight security. Babu ɓata lokaci da ya fi da wani kati da alamun na kamfani ne kafin suka buɗe gate ɗin. Yana kusa kai kuwa komai ya ɗauke mata lokaci guda. Ita da ta dawo daga ƙasar waje sai ta zama 'yar kallo. Gidaje ne da aƙalla ba zai wuce 10 ba, dan estate ne da bashi da wani girma. Idanunta sauke kan gidan da yake tunkara wadda ya gaji da haɗuwa tun daga waje, don ya fi duk sauran gidajen ma da ke wa estate ɗin kyau, don shi kansa gidan ma daga kan titin estate ɗin da kake hango, don yana da girma da tsayi. Daidai gaba gate ɗin ya danna ƙara danna horn, wani armed security ne ya fito. Ganin plate number motar ya sa shi juya ya danna remote control ɗin gate ɗin ya zuƙe kansa. Tunda suka shiga cikin tsakiyar compound ɗin ta wangale bakinta don sai ta rantse ma ba a Najeriya take ba. Daga waje ashe gidan ba komai ba ne sai da aka shigo. Parking direba yayi sai daidai inda motoci kusan guda uku suke a jere. An rufe su da car cover. Fitowa direba yayi da sauri ya buɗe boot ya fito da akwatinta kafin yayi saurin zagaya ya buɗe mata ƙofar bayan. Rarraba idanuwanta ta soma kafin ya ce, "Welcome ma." Idanuwa kawai take zuba mishi don ta zama kamar kurma. Babu abin da suke buƙata sai bayanin ina ne nan aka kawo ta. Jagora ya mata zuwa main entrance ɗin gidan kafin ya danna doorbell ɗin. Babu wani ɓata lokaci wata mata ta buɗe ƙofa tare da saurin yin baya ta ce, "Sannu da zuwa ma." Saurin miƙawa wanda ta yi magana akwatin direban yayi kafin ya juya ya kama gabansa. Murmushi yaƙe kawai Amara ta yi don komai ya gama ƙulle mata kai. "Bismillah," matar ta faɗa yayin da ta shige da akwatin ta ciki. Da bismillah Amara ta sanya ƙafafunta cikin gidan don tsoron shiga ma take. Tunda kan walkway ta soma yaba irin tsarin gidan. Gidan ya ƙawatu da luxurious kayan alatu. Ganin inda matar ta bi yayi sanya ta ita ma ta bi hanyar. Duk inda ta taka sai haske wajen ya bayyanu, da alamun wutar gidan ma sensor ne. Cikin falon ta sanya ƙafafunta wanda tana shiga wani irin sanyi da ƙamshi ya buge ta lokaci guda. Faɗin tsaruwar falon kansa ɓata lokaci don ya haɗu ba kaɗan ba. Kamar ba a cikin ƙasar mu ta Najeriya ba. Nuna mata wajen zama matar ta yi kafin a tsorace da take zauna akan haɗaɗɗun kujerun matar ta ce, "Ina wuni ma, ya hanya?" Fuskan ta ɗauke da murmushi ta ce, "Lafiya alhamdulillah, thank you." Jiya matar ta yi kafin ta miƙe wata hanya ta shige kicin. Fitowa ta ɗauke da katon tray na kayan marmari da juice mai sanyi. Tana matar ta fice Amara bata ɗago ba har ta dawo. Duk da ta gama takurewa so take ta ga mutanen gidan, sai dai bata ga kowa ba sai wannan matar da take kiranta da ma. Ajiye tray ɗin ta yi a gabanta kafin ta ce, "Bismillah ma." Kallon ta Amara ta ce, "No thanks, da Allah ina mutanen gidan?" Shiru matar ce don ita mamaki take da tambayar Amara ɗin don gaba ɗaya kwata-kwata Ɗaya kwananta ɗaya a cikin gidan, don hiring ɗinta aka yi daga wani kamfani da ke kawo housekeeper, wanda aka ɗauko wata. Bayan da aka mata shine za ta dinga kula da gidan har madam ɗinta ƙaraso daga ƙasar waje. Ma ni kaɗai ce a gidan, an ɗauko ni ne don na yi housekeeping na gidan. Kasa tantance maganar matar Amra ta sai dai ta yi shiru kawai. Maganar matar ne ya katse mata tunanin da ta tsuntsuma a ciki. Kina buƙatar wani abu ne? Ko za ki fara hutawa? Please, ko za ki nuna min bathroom? Okay ma. Miƙe Amra ta fara bin matar har suka bi hanyar da zai sada ka da stairs. Staircase ɗin ma kanshi abun kallo ne. Har wani curvy yayi, gashi ya sha carpet mai kyau. Gidan is so cozy. Bin bayar matar ta yi har suka hau benen farko wadda ke da ɗakuna guda biyu manya-manya da falo. Hanyar suka bi kafin matar ta buɗe ɗakin da ke facing falon. Tunda suka shiga ta soma raba idanunta. Ɗakin ya sha kayan alatu, gado ne royal Turkish bed mai kyau ya sha gyara da zanin gado wanda daga gani ka san na masu kuɗi ne. An jera ɗakin da pillows masu kyau, sai tsakiyan an ƙawata shi da carpet mai laushi, gefe guda kuma wardrobe ne ɗin gadon ne shi ma babba wanda ya shanye gaba ɗaya wall ɗin wajen. Matsawa gefe matar ta yi kafin ta ce, "Ga toilet ɗin nan ma." To masu saurare, zan dakata na, kar ku manta ku yi subscribe ko like, mu haɗu a page na gaba.